Narrative wanda muke cewa saka sako ko kuma tura sako da yin adalci tsakanin jinsin maza da mata. Wani abu sako ne mai muhimmanci wanda muka kallo zuwa ga ita masana'antar, muka zakulo zababurai masu fasaha, ba don dukkanmu nan mun fi kowa ba, sai dai kawai dan limited slot da aka ba mu ba za ka iya tattara kowa ba, amma wanda ya samu a tabbata saƙon zai je wa wa'anda ma ba su ba. Daga ɓangaren daraktoci zuwa abin da ya shafi marubuta, wato shi bayan masana'anta, kowace masana'anta ce marubuci shi ne jigonta. Sai abin da ya shafi producers, wanda su ne suke fito da kuɗaɗe a wallafa abubuwa. Akwai content creators, akwai novelists da kuma musicians da suna wannan guri. Alhamdulillahi, wannan tattaunawa tamu tattaunawa ce mai girma da ya kamata kalli angle da muke ba da labaran. Na san da dama za su yi tunanin cewa waye muka haɗa nan. To labari kusan shi ne ƙashin bayan kowace masana'anta. Idan ba ka da labari, to kamar fa kana tura ruwa ne kuma ka toshe masa magudanar ruwa inda zai fita, kuma ruwa yana nema wa kansa hanya. Mutane za su rinka ganin sako daban da kuma abin da yake faruwa a cikin society ɗinka, muddin baka zauna ka gyara labaranka ba. Daga fuskar labari ne ake sanin waɗannan al'ummar daga ina suke, kuma me suke yi, ya al'adunsu suke, ya ɗabi'unsu suke, ya suke gabatar da abubuwansu. Labari ne yake ba da wannan. Daga labari ne ake samun fina-finai, daga labari ne ake samun waƙoƙi, daga labari ne ake samun rubuce-rubucen novels da sauransu. Kuma waɗannan duka suna biyo baya. Idan ba a samu ingantaccen labari ba, to duk abin da za ka tura za ka ana samun tasgaro wajen tura wannan abin da kake so ka yi. Wannan wata kafa ce da CC Hub suka ba mu. Na ce CC Hub, wannan zaman da muka yi gaba ɗayansa da tattaunawar yana ƙarƙashin gudanarwar CC Hub da Gates Foundation, wanda su ne suke kallon ya za a canza narrative tsakaninmu, norms da suke faruwa a cikin stereotypes da suke faruwa tsakaninmu, yadda muke gabatar da wasu abubuwan mu da shayi da muke ji wajen faɗan wani abin da gashi yana faruwa a cikin society ɗin mu amma ba ma son fitar da shi. Mu especially ga mata ƴan uwanmu, iyayenmu mata, ƙannanmu, yayyenmu, ƴaƴanmu. Wasu abubuwa ne da suna faruwa a cikin society ɗinmu, kowa ya sani, walau a unguwanni, walau a cikin duniyar arewacin Najeriya gaba ɗaya, kuma mu koma ma kan kasuwanni, makarantu, wajajen aiki, kowa ya san abubuwa suna faruwa da ya kamata a ce ana ganin su a cikin labaranmu, amma shayi da tsoro daga cikin community da kake ciki, kana tsoron kar ka faɗi wani abu da za su zo su yi attacking ɗinka, wanda ya sha faruwa daga cikin ɓangaren malamai da ɓangaren masu gudanarwa na ƙasa, kana jin tsoron me zai biyo baya bayan na faɗi wannan. Kusan ina ji kalilan daga cikinmu ne ba victim ba ne wanda ka yi wani abu da kake so ka tura sako, amma wani ya kira ka ya ce maka ka daina wannan abu, ko kuma ana nema ma a zauna a kanka a ce kana tura wani sako da bai dace ba. Haka akwai wanda aka yi musu protest ma, akwai wanda aka kira su ma majalisar malamai aka gaya musu cewa ku daina yin magana akan wani abu da yana faruwa a cikin society ɗin kuma ba a so ka yi addressing nasa. Fim da rubutu hanya ce da kake tura kowane sako, da kuma da nan ne za ka iya gyara al'umma. Kuma mun gani yadda ya gyara, duk da dai ba sa son a faɗa cewa muna isar da sako ga al'umma ne domin su gyara. Wanda ni a sani na fim yana kwafar society ne, ba society ne suke kwafar fim ba. Mafi yawan abin da muke gabatarwa cikin fina-finanmu muna gani ne daga cikin society. To kai ne za ka ɗauko ka wannan abin ka gyara shi ta hanyar da ya dace. To shin muna yin yadda ya dace din? Ina amfani da wannan dama ina yi wa kowa barka da zuwa, kuma na san cewa duk wanda yake wannan da'ira ta round table dama ce a gurinsa da zai iya fitar da abin da yake cikin zuciyarsa. Kuma na yarda cewa akwai basira, kuma na yarda cewa akwai damar da za mu tattauna gaba ɗaya mu fito da abin da nake ganin shi ne zai canza wannan abin da muke ne, coming together, sharing our experiences, mu kalli way forward, ya za mu canza wannan narrative da suke faruwa a tsakanin. Wannan kusan shine makasudin wannan zama namu, kuma ina jan hankalin dukkanin wanda ya zo wannan gurin, feel free, we are together, we are family. Ka fito da abin da yake cikin zuciyarka, kar ka ji tsoro. Mu duba inda za mu canja daga irin labaranmu.
Domin wata dama ce a gurinmu daga wannan CC Power da Gates Foundation a wata gaba da nake tunanin a gaba za ta zo, amma mutum ya saka a cikin ransa cewa wata dama ce a gurinmu daga irin abin da kake bayarwa ko daga kan abin da ka fara sakawa, wata dama ce da maybe za ka ci karo da wasu abubuwa masu girma wanda ni na gan su ido na. Kuma alhamdulillah ina godiya ga Allah da wannan tsayawa a gaban ku, kuma ina so mu yi aiki tare mu fitar da abin da muke ganin shi ne. Thank you so much. Yanzu za mu je gaba ta gaba, ita ce ina ganin bawa although mu buɗe taro da addu'a, shi sa na yi skip wannan gurin, ku yi haƙuri jama'a. So za mu rufe taro da addu'a insha Allah. That's why na fara da bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Mai nu majalisakum inda kulli masjid ya to na dan buɗe mana da wannan. So za mu ba wa jagora a tsakaninmu a yanzu da tun farawan a Dr. Ali Nuhu, wanda yake MD na NFC, domin ƙarfafa gwiwa da masa. Gashi nan za a karɓa. Yawa. Domin ƙarfafa gwiwa kan abin da za mu tattauna a wannan zama, kuma insha Allah da san za mu ci abubuwa masu ƙarfi da wuri. Okay. Oh, to, to. To amma it's okay, ba round table ne, kar ka taso mutum nan.
Okay.
Yeah, thank you.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkamu da safiya. Zan fara da uwarmu kuma ita ma jagora kuma ɗaya daga cikin mutanen da muke alfahari da su a wannan masana'anta tun daga lokacin da muka shigo har zuwa yanzu. Yanzu nake gaya mata cewa na ga wani abu da aka wallafa a kanta a matsayinta na marubuciya sannan kuma mai yin fim a arewacin Najeriya wadda ta yi fice. Wani abu ne na alfahari, dan ni ma na yi reposting abin da na gani. Sannan kuma shi ma kuma jagora, marubuci, actor, mai kamfani, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, shi ma yana ɗaya daga cikin kusan mutanen da suka haskaka masana'antar har muka shigo, muka yi sha'awar masana'antar muka shigo, kuma yau ga inda Allah ya kawo gaba ɗaya. Abokan hulɗata ta yau da kullum, ƙannena, barkamu da zuwa wannan guri. So wannan topic da ake discussing yau, wato wani topic ne wanda ya daɗe, ni ma zan ce yana ci min tuwo a ƙwarya. Dalili ko shi ne, idan muka kalli masana'antar tamu ta Kannywood gaba ɗaya, za mu ga cewa kusan kamar mata ba su sami isasshen gurbin da ake buƙata a ce suna da shi a cikin masana'antar ba. Duk da dai akwai mutane da dama mata wanda sun shigo masana'antar nan, abin da ya jibanci abin harkar rubutu, harkar shirye-shiryen fina-finan ma, ɗaukansu da sauransu, amma dai har yanzu muna buƙatar a ce an ƙara samun su a cikin wannan masana'anta. Abin da ya shafi rubutu, wato shi wannan matsala ta maganar yin haɗaka na mutane daban-daban, au jinsi daban-daban, ko kuma a'a yare daban-daban, ko mutane su fito daga shiya daban-daban su haɗu su yi rubutu tare, wani abu ne wanda yake da muhimmanci, saboda akwai abubuwan da in ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya za ka ga cewa ana cin musu ko kuma ana samun nasara a kansu da yawanci. A kamfani na misali FKD, kafin zama MD, akasari fina-finan da nake fina-finai ne wanda suka jibanci rayuwar mata. In mutum ya kalli films kamar su Sansani, su Ƙudiri, su Ni da Ke Mun Dace, duka abubuwa ne da suka shafi mata. Dalilin da ya sa ni kuma nake yin fim da ya shafi mata, amma mutane da yawa suna kallon ai shi Ali Nuhu fim ɗin soyayya kawai yake, ko fim ɗin rikicin cikin gida da sauransu, ba haka ba ne. Abu ne da ya shafi rayuwar mata ni nake gani nake ɗaukowa. Saboda na farko tukunna mace tana da daraja. Mata ne suka haife mu. Bayan mace tana da daraja, akwai kuma wata martaba da kuma wani matsayi na daban da Allah ya ba su, shi ya sa ake so a ba su wata kulawa ta musamman. Ba su wani kulawa ta musamman, dole sai mun fito da matsalolinsu, duniya ta ji, ta sanya matsalolin nan suke, mun kalle su da ido ta basira, mu ga kuma yadda za a kawo maganin waɗannan matsalolin. Ba za mu iya wannan.
Al'umma kuma dole sai mun jawo su ciki an dama da su, sannan za mu iya cimma a wannan matsalar har mu kawo ƙarshen ta. In ka dubi al'ummar mu gaba ɗaya, matasa yara maza da ke tasowa, akasarinsu kallo suke idan suka auri mace alfarma suka yi mata. Kuma wannan wani tunani ne da ya kamata a ce an canja shi. Ni yanzu a matsayina na ɗan adam, irin tarbiyyar da na bawa ɗana namiji, bai isa ya kalli mace ya ce zai wulaƙanta ta ko ya kaskantar da ita, balle har ya kai ga wayan ɗaga hannu ya dake ta, saboda a gidansu bai taso ya ga wannan abu ba. Wannan alhaki ne da ya rataya a wuyanmu. To yanzu idan ana so a yi rubutu akan wannan matsala, zai yiwu a ce gungun maza, au matasa, au manya, iya maza sun zauna sun yi wannan rubutun? Ba za su iya ba. Dalili ko shine akwai abin da ba za su iya fahimta ba, kuma akwai abin da ba za su iya ba da labarin shi yadda ya mace za ta ba da labari. Kai ne ka ɗauko rubutu, kana so ka yi magana akan ga wata mace, wani ɗan namiji ya ja ta tsawon shekaru, ya nuna mata zai aure ta, da ƙarshe bai aure ta ba, yaudara ta yi. Mace ce ta san yaya yaudara take, kai baka san yaya ɗa namiji yake yaudarar mace ba. Yes, za ka iya cewa wane ai shi yaudar wanci. Shi in ka kalli nashi gefen, shi abin da ke kallo kawai shi ba wani laifi ba. Kawai ya gama bata wannan lokaci, ya ga wata wata yake so. So shi bai san repercussion, wato illar da ya jawo ta hanyar yin wannan ba, wata sanadiyar da ba za ta ma sake yarda da wani namiji ba kenan, balle ta sha'awar yin wata soyayya haka kai ga aure. Kaga kai ka jawo wannan matsalar. Amma mace za ta zauna za ta baka labari tiryan tiryan, ko ita ko wata ƙawarta ko a gidansu ko a wani yanayi da ta rayu, ta gane wannan matsalar kuma za ta iya magana a kai. Lokacin da na fara yin series ina Alaƙa, zallan maza muke rubutu. Wata mace ce ta bani shawara, ta ce akwai abubuwan da kuke yi a cikin alaƙan nan kamar kawai maza kuka damu da su, kaya masu kyau kaga maza ne, duk wata nasara kaga ɗa namiji ne, kaza irin wannan abubuwan. Lokacin da ta gaya mun, sai da na zauna na kuma a cikin yan kallo ne, sai na ga kuma matan nan ba abin da ta gaya mun gaskiya ne. Sanadiyar haka na nemo ɗaya daga cikin marubutan mu, Nabila, ga ta nan tana nan, ta zama ɗaya daga cikin masu rubutu. Akwai wani episode da aka zo ana wata tataɓarza a kan mace da aka ɗauke. Ko kun san cewa su biyu suka yi rubutu wani episode ɗin, ta rubuta, wani ya rubuta, amma wallahi daga fara karatun ban wuce scene huɗu ba na tattara namijin na watsar da shi gefe, na ɗauki nata. A lokacin shi namijin bai ji daɗi ba, amma ka san me na gaya mishi? Na ce ba wai baka iya ba ne, ka iya, amma ta fi ka gane menene matsalar da ƴa mace take fuskanta, saboda ita mace ce, an ɗauki mace an je an killace ta a wani wuri. Kai kawai za ka iya tunanin ka ga okay, maybe a fim kaza ka taɓa ganin an yi kaza, ko a labari kaza ka taɓa jin kaza, amma ita ita ce mace. Daga yadda aka ɗauko ta aka kawo ta gurin nan, yanayin da ta tsinci kanta, daga sukuninta na mai yiwuwa ta buƙaci ta shiga banɗaki, ta canza kaya, ta yi wanka, ta yi menene, ita ta san wannan matsalar na ƴa mace, ita za ta ba da labarin sosai. So wannan wato shimfiɗa da nake yi, ina ne shimfiɗa akan mutane su gane cewa a ƙwarai da gaske mata muna buƙatar su sosai su shigo wannan fage a dama da su, ya zama wato da mu mazan da su matan mu tafi kan kankan wajen yin rubuce-rubuce da kuma abubuwan da suka shafi yanayin yadda za mu tsara labari, saboda labarin ƙasar Arewa, zan ce ƙasar Arewa ba za ta iya baduwa ba ba tare da a ce mata sun shigo sun ba da nasu gudunmawa ba. So wani shine takaitaccen shimfiɗa dai zan yi akan wannan. Na gode.
Thank you, sir. Thank you.
Allah dan bashi hannu, Allah please. Kusan ku mata ma kusan ai akan ku yafi magana. Kuma ya fito da abubuwa da dama da ya kamata a ce kun ɗan ji daɗi. Na san ma kun ji a cikin zuciyar ku na san eh ya ai wai an kafa dokar buɗa da yake ba biki muke ba.
Life nake ya Ya gari?
Alhamdulillah,